Waɗanda muka yi shawara da su, kuma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala muka yadda mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, mu zama abu guda, domin shi ne umarnin Allah. Domin Allah ya ce almu'minuna walmu'minatu ba'duhum min ba'adin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Muminai maza da mata 'yan uwan juna ne. Don haka idan ba ku zan 'yan uwan juna ba kuka haɗa kai, to za a samu fasadi da fitina a bayan ƙasa. Don haka alhamdulillah, jama'a ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ga 'yan uwanmu sun yarda saboda ƙauna da 'yan uwantaka da bin karantarwa ta Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mu zo mu haɗa kai mu zama wuri ɗaya da su. Sun baro waɗancan jama'iyyu na PDP da NNPP da APGA, duka mafi yawanci sun yi collapsing, an haɗe wuri guda, an dawo APC mai girma shugaba. Don haka yau in ka ce Shinkafi ba PDP ko ba ANPP, to bisa mafi yawancin abin da ke rinjaye gaskiya ba kai karya ba. Don haka Allah ya saka muku da alkhairi. Ina baka tabbaci cewa waɗannan mutane sun haɗa da muhimman mutane a cikin waɗannan jama'iyyu, domin daga cikinsu akwai waɗanda shugabanni ne na matakin zone. Akwai zonal sakatare gaba ɗai wanda ɗan Shinkafi ne, ya ce ya yarda da Allah, ya yarda a haɗa kai, ya dawo cikin wannan jama'iyya. Allah taimake ka. Akwai shugabanni a matakin ƙananan hukuma, akwai shugabanni a matakin ward ward, akwai sakatarora a matakin ward ward, akwai ma'azoza a matakin ward ward, akwai hadda shugabannin mata da shugabannin samari, kai hadda wata ƙungiya wadda ake ji da ita wadda take ma PDP waƙa, sun kace daga yau ba su sake yi ma wanda ke tsine ma mutane albarka waƙa. Mun san 'yan wacan jama'iyya, in kuna sauraren su kuna ji, kana musulmi, ina musulmi, kai ko ba addinin mu guda ba, ba inda Allah ya ce ka buɗe baki ka ce Allah ya ƙasƙantar da wani. Wannan magana ta yi nauyi. Mu dai 'yan jama'iyyar APC mun ce Allah shi ma kowa albarka, kuma Allah shi ya riƙa mu. Sannan duka waɗannan jama'iyyu akwai waɗannan mutane masu muhimmanci. Don haka waɗannan mutane za ku ji bayani daga shugabanninsu da za su gabatar da bayanai. Su ne Allah taimake ka muka kawo masu, muka kawo muku su domin a haɗa kai a zama abu ɗaya. Daga yau sun ce su sun zaɓi musulmin da ya riƙo musulmi ya ce taho mu tahi. Kusan tahiya uku ce, wani ya riƙo musulmi ya ce taho mu tahi, wani kuma ya riƙo wanda ba shi ba ya ce taho mu tahi, shi ma wanda ba shi ba wani ya riƙo wancan shi ma ya ce taho mu tahi. Waɗanda sun dawo gida sun yarda da wannan tafiya, sun yarda da mai girma Abdulaziz Yari Abubakar ya jagorance su, sun yarda da gwamna Muhammad Bello Matawallen Maradun da dukkan 'yan takarar. Saboda muna da yaƙini, ba ido rufe muke wannan harka ba, cewa tsakaninmu da Allah mutanenmu na APC suna da nagarta, kuma ba ka haɗa su da wasu 'yan takara.
In lokacin a yi bayani dalla-dalla ya yi, za mu yi bayani, domin abin da aka kamfen, ka tashi ka faɗi kanka, ka faɗi me kake yi, ka faɗi don me kake yi. Don haka muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan haɗuwa da aka yi. Kuma ba sai na ce ba, 'yan uwa da suka zo daga Shinkafi, wallahi za mu hannunta ku ga ingantaccen hannu. Domin da an ce a hannunta ka ga Odi Tijjani Yahaya, to ka kwantar da hankalinka. Balle an ƙara ma da ciyaman na fati, balle an ce Gambo ya shigo ciki, shi ko Muttaka yana can yana kallon ku. Ka san shi ana magana yana lissafi. To wallahi ba mu da haufi cewa za ku riƙa mu riƙo na amana, kuma za mu yi tafiya mu ma ta amana, kuma za mu koma gida za mu haɗa kanmu da ɗai, kanmu haɗe yake, kuma da ɗai ba mu taɓa ba ku kunya ba, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba ku kunya ba yanzu. Muna roƙon Allah ya muna jagora, Allah ya muna muwafaƙa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma in an gama wannan taro, in mun koma gida duka, kamar yadda na ce, duk masu ruwa da tsaki za mu nemi junanmu. Dama abin da ake so, kowa na can yana nashi ƙoƙari. Yanzu magana ga da muke da ku, su Alhaji Sani Galadi suna can, su ma suna nasu aiki na ƙoƙarin jawo hankalin mutane da ganin cewa an fahimci wannan. Ka san bature ya ce wani abu division of labor, wasu na nan, wasu na can, wani na can, kowa na yin aiki. Shi yasa wani na tahowa hilin wa'azi, wani yana can yana karantarwa makaranta, wani ya tsare gidan shi. To wannan shine al'amarin duniya. Allah ya taimake mu. Da wannan nake farin ciki in gabatar da waɗannan bayin Allah, ga su nan su ɗaruruwa waɗanda su shugabanni za su yi bayani da filla-filla domin a san muhimmanci irin waɗanda sun ka zo nan. Kuma ina baka tabbaci, Allah taimake ka, bayan waɗannan wasu na tafe, haka za mu yi ta tafiya, haka za mu yi ta tafiya. In Allah ya yarda sai dai mu ci gaba, ba za mu ci baya ba.
Ka haɗa kai Shinkafi.
Allah ya saka Allah ya saka Kuma Allah ya mana taimako.
Ka haɗa kai Shinkafi wallahi. Ka haɗa kai Shinkafi.
Da wannan nake cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, li'anna al-kalama yunsi ba'dahu قولي هذا
Yadda ka haɗa kai Shinkafi, Allah ya taimaka ma. Yadda ka haɗa kai Shinkafi, Allah ya taimake ka.
العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Muna ƙara godiya da kun ka biyo wannan tafiya ta wannan ƙarƙashin jagorancin shi kansa tsohon gwamna. Kun san abin da ya muku. Yau Shinkafi kana iya yawo da tirela, kai yawo kana gudu cikin Shinkafi da tirela. Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gane Shinkafi. Wasu sun sani, wasu kuma dai yau za su sani. Ni ne na yi sanadiyyar karkewar rehe da cirkewar saye na PDP daga ƙaramar hukumar ta Shinkafi. Bayan haka, in Allah ya yarda, PDP za ta zama tarihin tarihi wanda sai a yi maka misalin wani ne a cikinta. Idan mun bar wannan kuma za mu shiga Zurmi Local Government bi izinin Allah. A yau kuna shaidar shiga ta jam'iyyar APC tare da kaso 75 na wannan jam'iyya da muka kashe ke daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Masu girma shugabannin mu da suke nan high table, ina ba ku tabbacin cewa tun daga shugabanni na mazaɓu har kawo 'yan Turowai, babu ɗan PDP da ya yi saura wanda adda muhimmanci wanda muka rabu. Ina ba ku tabbaci, ita harkar matasa akwai shugabannin matasa na mazaɓu biyar, Akwai mataimakan shugabanni bakwai, akwai sakatarora huɗu, huɗu na hanya, akwai ex officio 21, akwai women leader guda biyar, akwai kuma ma'azai guda takwas. Akwai shi shugaban da yake shugabanta shugabanni na mazaɓu, wanda mun ɗauka cikin dare ne za a yi wannan program. Yanzu haka kila kafin mu tashi daga nan, insha Allah zai zo, ko kuma in bayan ma mun tashi aka zo, mai girma shehin malami Profesa Muhammad Abdullahi Shinkafi zai tare shi tare da farin dattijo kuma farin sanata Tijjani Yahaya, distinguished. Insha Allah mun ba ku tabbacin cewa wannan jam'iyya ta APC mai albarka tagomashinta ya dawo kaso 99 a ƙaramar hukumar Shinkafi. Kuma muna ba ku tabbaci cewa dukkan wanda yake jin tsoron cewa akwai wata jam'iyya wadda take iya ma jam'iyyar APC barazana daga Shinkahi, to wannan labarin an ƙare shi. Da dama cikin shugabannin da suke ganin ba za su iya barin ta ba, yanzu haka akwai wanda sun kwanta, wasu kuma ana ƙara. Mun ɗauko wakilci na mutum 287 don su zama wakilci ga mutanen da muka baro, saboda ba mu iya kawo kowa a ce sai ya taho. Don haka muna ba gwamnatin jihar Zamfara tabbaci cewa bi iznillahi ta'ala APC ce za ta yi rinjaye gagarumi a wannan kakar zaɓe ta wannan shekara ko ta wannan mako. Masu girma shugabanninmu, kamar yadda muka yi koyi da sulhun da shugaba tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari ya yi, ya yi ƙoƙari kuma ya yadda a haɗa kai na 'ya'yan jam'iyya ko kuma al'ummar jihar Zamfara su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ina ba ku tabbaci mun yi koyi da wannan ƙarƙashin jagorancin shehin malami. Mu ma mun yadda a Shinkahi mu aje kowace irin tafiya, mu zo mu goyi bayan jam'iyyar APC don samun nasara a wannan kakar zaɓe in Allah ya yarda. Jam'iyyar APC ta samu tagomashi ko za ta ci gaba da samun tagomashi in Allah ya yarda. Ina ba ku tabbaci, kuma ina so kamar yadda muka yi wannan aikin, shugaba DG, a ba mu dama na ƙungiya 571 da suka ce sun biyo ni jam'iyyar PDP, kuma shekaran jiya da jiya suka ƙona takardunsu cewa na sun tafi duk inda na tafi. Ina so a bani dama in yi amfani da damar da nake da ita ta shigowa ta APC mu anshi waɗannan mutane ko da matakin ƙaramar hukuma. Ina amfani da wannan dama in faɗa ma shugabanninmu cewa muna da ofis 84 na PDP a Shinkahi, wanda tun a jiya an fara liƙe su da fastoci na jam'iyyar APC mai albarka. Ina ba ku tabbaci cewa bi iznillahi ta'ala APC za a yi mamakin abin da za ta kawo na ƙuri'a daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkahi. Insha Allah, dukkan wanda ya shiga cikin wannan jam'iyya ina yi mashi fata alheri, kuma kamar yadda kuka amince ku biyo ni in yi wannan tahiya tare da ku, In Allah ya yarda, zan riƙa ku riƙo mai kyau kamar yadda Profesa Abdullahi Muhammad Walin Shinkafi ya riƙa. Ina ba ku tabbaci cewa dukkan matan da ake ganin suna jefa ƙuri'a daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi za su jefa ma APC ƙuri'unsu. Dukkan matasan da suke cikin wancan jam'iyya suka dawo nan, na ba ku tabbaci cewa in Allah ya yarda za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa don ganin an yaƙi kowane irin jam'iyya da zaluncin da suke yi don ganin APC ta tabbata a yankin ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Bisa wannan, ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da shugabanninmu da suka zo Shinkafi da mabiya da suka biyo, mata da maza da muke tare da nan. Allah ya haɗa mu cikin alhairan da APC take da su a Najeriya gaba ɗaya da jihar Zamfara da matakin ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Akan wannan, ina so a bani ko da dama ta mutum guda, shugaban da ke shugabantar sakatarora na ƙaramar hukumar mulki ta ya ɗan yi jawabi takaitacce, da shugaban matasa wanda ke shugabantar su, da shugaban ma'azai, duba da yanayin lokaci, a ɗan ba su ko minti 2 ne su ce wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shugabanninmu na sabuwar jama'iyyar APC, Allah ku ya kuma koda na mistake. Don PDP ta zama jini ga wallahi. Ban taɓa yin APC ba, sai karon da Allah Ta'ala ya kaddara dai ni yanke shawara. Nika ya na yi ta kusa ba karama ba. Wasu wanda suka yi ɗan saurara, wasu wanda suka yi Shinkafi sai da sun ka shaye ma dawo da nono na naira 8,000. Wallahi ko kuɗin abinci ba a bani ba. Ni ce to na haƙura, sai ni yanke shawara. A dalilin yanke shawara na in dawo cikin jama'iyya mai girma mai alfarma APC, dalilin Auwalu Alhazai. Abin da ya sani yanke shawara ni ce zan dawo APC akan dalilin Auwalu. Gaskiya abin ya bani kunya. Ya sani, wani ma duk nashi ya sani PDP ne kai, amma ina iya zuwa da lalura wallahi ga wanda ya yi mun, wata nawa ce yana iya mun, kuma wallahi bai taɓa nuna mun bambancin cewa ni PDP ne ka shi APC ya kai.
Allah shi kyauta.
An ce ɗaya biki ce.
Allah ba da lada.
Ko ba ka don ka bashi. To Auwalu ya yi, ya yi, ya yi iyakai ne har abin ya kai ya bani kunya. Ce to ya kamata in kai ƙarshe da ni da al'ummata in jawo su su taho mu yi tafiya wannan jama'iyya APC mai albarka. Ni zo ni kira Auwalu, ni gaya mai cewa to ina da buƙatar cewa zan dawo a cikin tahiyar ta dalilin ka. Domin an yi ma alƙawari, an yi ma alƙawari, an yi ma alƙawari. A taƙaice dai babu alƙawarin da aka cika ma. Sannan an bani campaign coordinator na Atiku, kuma ni ba national secretary. Sannan lokacin da su mai girma Sanata Tijjani Odi, ba ni mancewa, sadda muna tafiyar nan sun ka bani da mai girma Abdullahi Wali Shinkafi, Farfeso, akaramakallahu, Allah shi ƙara sani ga gare ku malamai. Allah ce warasatul anbiya, malamai magadan annabawa. Sun ka bani kuma ni ta jira, ni ta jira, yanzu sun kira ni, ni ba su kira ni ba. Ni ce to yana ganin na san sun yi fushi da ni. Amma bari in yi ƙoƙari in kawo kaina da kaina in tuba tun Ba a rufe ƙofar tuba ba. Shi ne na ce to, bari dalilin don in kawo kaina gare su, ina jin nauyi, amma bari in taho dalilin dalili, sai ni biyo ta ɓangaren Awwalu. Na ce to bari in faɗo cikin tahiyar ga mai albarka. Insha Allahu, mun taho da mu kyakkyawar manufa da niyya mai kyau, kuma akan amana. Ba mun taho ba ne kan wai a ba mu wani abu mu tafi mu sa aljihu mu kashe ɗan lokaci kaɗan. Fatara nan da muka gani tana iya dawo mana don ba mu yi da niyya mai kyau ba. Amma in ka yi abu da niyya mai kyau, ko ƙalilan Allah ta'ala ya baka, Allah zai sanya mishi albarka bi iznillahi ta'ala. Haka na shiga APC tsakani da Allah ba da wata manufa ba ta in samu wani abu in kauce. A mai girma Sanata Tijjani Odi ya taɓa bani kwangila tun lokacin sansan, ban mancewa har abada. Akaramakallahu Walin Shinkafi shi ma ya taɓa yi ma alheri na 100,000, ba zan mance ba. Haka ina da bashi kansu, to amma yanzu insha Allah ina ganin na biya bashi. Ko ban biya ba? Haka yanzu bashin da aka gare ni na mutum biyu, wani a wannan aje take. Bashin da aka gare ni yanzu wanda zai iya ƙoƙari in biya in baka Awwalu ya kawo ma. Mai girma ciyaman ɗan Fulani, na yi mai alƙawarin zan baka shi dawo da nono. Da girma sakatare, insha Allah. Bayan wannan alƙawari zan kawo. Don haka, irin riƙe su Awwalu. Masha Allah, barakallah. Irin riƙe su Awwalu. Domin Awwalu in ana gadon siyasa, ya yi gadon siyasa. Sannan uba ne tsakani da Allah, Alhaji Garba Gazu, Allah ya ji ƙan shi da gafara, mai amana ne wallahi. Takan dalilin shi wallahi, Awwalu ya shiga siyasa, ya gaje ta kuma ya riƙe amana kamar yadda mahaifin ya riƙe amana. Sai damuwa akan abin shi. Yana da zuciyar ya ba abu ne baya. Duk ya riƙe tsakani da Allah, mu kusan 200 muka taho. Amma tsakanin da Allah babu wanda ya kukan ko sigari wallahi wallahi. Ko akwai? Assalamu alaikum. Ni ne Alhaji Abdullahi Ɗanɗan Mai Nono Shinkafi. Na bar PDP dalilin zalunci, na dawo APC a dalilin Awwalu Alhazai.
Alhaji Audu Daba, mun gode ƙwarai. Jawabi na gaba shi ne Alhaji Sirajo.
Sirajo Bature Shinkafi. Ni ne ainihin ciyaman party na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, kuma ni ne ainihin sakataren Kwankwasiyya na jihar Zamfara. Sannan ni ne algon ciyaman na ciyamomi na ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Duka ina faɗin waɗannan bisa ga ainihin shaida, ba maganar labari ce, duka ga shaida a hannuna. Kamar yadda ɗan uwana Murtala Dada ya gabatar cewa shi ya fito yau zai cire ainihin wani reshe daga cikin ainihin jam'iyyar PDP. To, a yanzu ni a gefe na mutum ya sha bamban. Ina son in sanar da ainihin al'ummar da suke cikin wannan farfajiya cewa mu kacokan na tumɓuke ainihin saye na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi har zuwa ga kunnuwanta. Ainihin tun daga ɗan takararmu na sanata har zuwa ga ɗan takararmu na National Assembly, har zuwa ga ɗan takararmu na State Assembly. Yau ina mai tabbatar ma da mai daraja gwamna, yau na ƙara aiki da aikina ya kammala. Yanzu kamar yadda za ku gani, muna da structure tun daga matakin local government har zuwa ga ward, guda 10 da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Tun daga matakin local government muna da mutum 29, sannan a faɗin ward ɗin kowace ward muna da mutum 29. Haka kuma muna da tsarin agent agent a kowace rumfa. Mun tsara agent, duk rumfa mun sa agent mutum ƙwara shida, domin aikinmu aiki na ɗariƙar Kwankwasiyya, ɗariƙa ce wadda ta amana, ɗariƙa ce wadda muke ƙoƙarin mu tabbatar da cewa duk abin da ake buƙata za mu tabbatar da shi idan lokaci ya yi.
Wannan gaskiya ne, ciyaman.
A taƙaice, ina son in tabbatar da mai daraja gwamna cewa yau na barrantar da kaina daga jam'iyyar NNPP, na dawo gida. Dama ni tsohon yawo ne, kuma ni ainihin tsohon ɗan gwagwarmayar da aka fara tun a asali, ba wai a yanzu ba. Daga ƙarshe, an umarce ni da cewa in taƙaita jawabina, amma duk da haka ina buƙatar a gayyato ɗan takarar ɗan majalisar state domin ya zo ya barrantar da kanshi a wannan wuri, domin a shaida cewa yau babu NNPP gabaki ɗaya a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Wassalamu alaikum.
Amma kafin wannan, a matsayina na almajiri, zan fara da yi ma Allah godiya da yabo. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وبعد، وأحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Mai girma, sunana Honorable Gambo Shanawa, ɗan takarar kujerar ɗan majalisa a mataki na jiha mai wakiltar Shinkafi da kewaye, insha Allah, 2023. Yanzu ni ina mai tabbatar ma mai girma gwamna da dukkan manya-manyan baƙi da suke wanga wuri, na janye takara domin mun koma jam'iyyar APC. Ba don komai ba, saboda Allah yana ce mana, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Babu wani mafi alkhairin tattaunawa sama da sulhu tsakanin kai da wani. To yanzu wannan sulhu ce, mu zo mu tafi tare. Muna muku godiya. Wassalamu alaikum.
Aliyu Waziri Shinkafi, wanda shi ne sakataren chairman na sakatarorin wancan jam'iyya na ƙaramar hukumar Shinkafi, na cikin minti 1.
Sabiu Aliyu Waziri Shinkafi, ni ne ciyaman na sakatarora 10 da muke da su a mazaɓa ta Shinkafi, a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi. Allah cikin ikonsa ya ƙaddare mu da dawowa daga yau jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai gidana kuma ubana, Dr. Abdullahi Shinkafi Professor. Daga ƙarshe, ina mai tabbatar ma mai daraja gwamna cewa mun zo APC domin mu ba da gudunmawa 100%. Sannan muna da tsari na runhuna, sannan mun yi zama da ciyamoma na kowace rumfa da muke da ita cikin Shinkafi Local Government akan cewa su ma za su biyo mu, domin waccan tahiya ta PDP tahiya ce ta cin amana ta mutanen banza waɗanda ba su iya riƙe amana da alƙawari. Jam'iyya ce ta cin amana. Sun ci amana mu, sun yaudare mu. Sun zo sun so su karkatar da mu mu keɓe mazhaba ta ƙwarai. Alhamdulillah.
Da wani bayani kafin shi shugaban mawaka ya kuma shugaban ma zai bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ni ɗan PDP ne ciki da waje da, amma yanzu Allah ya taimake ni na baro tafiya ta 'yancin amana, tafiya mara adalci. Na dawo tafiya mai adalci, na dawo domin mu yi bi tafiyar mai girma gwamna.
Yayi kama kanka ƙiyamun laili.
Da wannan kuma nake ƙara gode wa shugabanninmu na ƙaramar hukuma na Shinkafi Local Government da ke wurin. Ni EXCO ne na local government. Na kawo kuma tare da EXCO 13 daga ƙaramar hukumar Shinkafi. Ɓangaren PDP mun dawo da izinin Ubangiji.
APC
A ƙarin godiya ta ga Honorable Dale, shi ne taka rawar gani sosai kuma mutum ne mai amana. Da haka yana roƙo ga gwamna don Allah, Honorable Murtala Dale mutum ne mai nagarta. Allah saka da
Amin. Amin. Allah shi gwada mana Bola Tinubu ya yi shugaban ƙasa. Allah shi gwada mana Dodo Bello ya koma.
Zan karanta mutanen da muka zo da su EXCO daga Shinkafi, ƙaramar Mulkin Shinkafi Local Government.
Yana so ya magana.
Wani Matawalla kunya ta Rasulullahi.
Ibrahim Babangida, Financial Secretary, Shinkafi. Sai tare da ni muna tare da Abdulrahman Muhammad. Muna tare da Abdulrashid Muhammad, PRO. Muna tare da Abubakar Suleiman, Shinkafi South. Tare da ni muna tare da Mubarak Muktar, Shinkafi North. Tare da ni muna tare da Sani Sale Galare, Organizing Secretary. Tare da ni muna tare da Suleiman Abubakar Katuru, Publicity Secretary. Tare da ni muna tare da Nazifi Aliyu Marawa, Publicity Secretary, PRO, sorry. Tare da ni muna tare da Sani Muhammad Badarawa. Tare da ni muna tare da Nana Bature Jale. Tare da ni muna tare da Suhailu Abu Sharawa. Tare da ni muna tare da Abdulsalam Abubakar Sharawa Treasurer.
Muhammad wanda aka sani da suna Minista, wanda yake shugabancin jam'iyyar mawaƙan PDP na Shinkafi Local Government, wanda kowa ya san irin gudunmuwar da muke bayarwa a wannan tafiya PDP. Sai dai mu ba waɗanda ke cikin wannan party na APC haƙuri da irin abubuwan da muka riƙa jin muna faɗa a wancan lokaci. Sannan muna tabbatar musu cewa insha Allah irin gudunmuwar da muke ba da a wancan lokaci za mu ci gaba da ba da ita a wannan jam'iyya ta APC. Sannan muna ƙara godiya ga mai girma Profesa Alhaji Abdullahi Wali Shinkafi tare da shi da makarrabansa kamar irin ciyaman Bama, ciyaman party Shinkafi Local Government da sauran makarrabansa na irin wato faɗakarwa da suke yi jawo hankalin mutane, lura da mutane irin yadda wannan party yake tattare da alkhairai. Shi yasa wannan party ya zama party mafi rinjaye a wannan jiha, wanda idan muka duba, ba zan tsawaita bayani ba, idan muka duba wanda ke tafiya PDP ba abin da yake sai wahala, sai yawan alkawari ba cikawa, sai yawan alkawari ba cikawa. Sannan bayan haka muna tabbatar ma da wannan jam'iyya ta APC cewa mun dawo APC 100% ba gudu ba ja da baya. Mun dawo wannan jam'iyya tsakani da Allah, tafiya ce ta alkhairi. Sannan mun san mai girma gwamna irin yadda yake kula da matasa, irin yadda yake so a zauna lafiya a wannan jiha. Bisa ga irin waɗannan dalilai, muka ce to ya kamata wannan tafiya da muke ba za ta haifa mana ɗa mai.
Saboda tun farkon tafiyar nan ba abin da ake mana sai alƙawalla ba cika, sai alƙawalla ba cika. Waɗanda muke taimakawa da ƙasa da mu suna kallon mu a matsayin wanda za su taimake su, ko ba mu taimakon. To mun yi mubaya'a, mun dawo wannan jam'iyya mafi rinjaye bisa jagorancin a Profesa Alhaji Abdullahi Wali. Muna shaida mu mai girma cewa muna da mabiya, muna da mabiya a bayan 100%. Kowace labarin cewa mun dawo APC sai ta wa wasu suna kira ta wasu zo, wasu zo su zo da kansu a wajen. Saboda haka insha Allah za mu ba wani tafiya kunya ba, muna nan muna goyon bayan da mai girma Alhaji Bello Matawalle, Bardan ƙasar Hausa, goyon baya 100%. Sai mun dawo da Allah, insha Allah sai mun da ƙara maimaita. Sannan kuma an umarci ɗaya da baiti ko a da ita waƙa, kun san wasu suna tsarawa, wasu suna shiryawa. Akwai wanda muka tsara jiya, mu ma rera ta, yanzu haka tana memory. Sannan mun ƙara mun yi wata ita ce ja hankalin mutane gaba ɗaya yan PDP sun karkace, sun karasa wai waya wannan abu da yake mutane sai wani wani ake sai wani wani ake mun rasa. To jagoran wannan waƙa ne na gaya muku cewa mu ne muna tare da su. Zan kira su waɗanda muna tare da su domin wani ɗan kaɗan daga cikin baitocin da muka shirya ma mai gwamna.
Gizo ina kake ne in ka ga su kai ce masu sai an dawo. Kuma wannan tafiyar APC ya kamata a zo mai jaje. Ahmad Tinubu muke so a shugaban ƙasa ya zamo. Matawalle kai za mu bi, mun yarda ka za mu ba canji Zamfara.
Dala jama'a, kun san cikin duka wannan aiki muna neman yarda Allah. Domin duk abin da za ka yi in ba yarda Allah a cikin shi, to bai kyautu ba. Akwai tsari da muka yi na mutane da dama masu muhimmanci da za su magana. Amma kash, ga magariba tana yi. Bai dace da mu ba a ce ana sallah mu kuma muna biki. Don haka za mu yi haƙuri don Allah. Saboda kamar yadda nace, mun tsara mutane da dama da za su magana, akwai treasurer, akwai sakatare, akwai wasu da aka faɗi, akwai ma har shugaban fati na AA, shi ma dai ya sako duk ya biyo. Akwai kuma mai takarar House of Assembly na AA, shi ma ya baro, muna tare da shi, Honorable Bilyaminu Abubakar, Allah ya tabbatar da shi honorable wata rana. Duk muna tare da su. Kuma kamar yadda na ce, lokaci ya riga ya tafi, don Allah mu yi haƙuri saboda bai kamata mu ci gaba ba kuma ga lokacin sallah ya yi. Da mun samu ƙawance don aiki alkhairi shi da ma abin da ake so in ka yi wani ya gani shi ma ya yi. Da an ka local government can wata ta kucike ta ce to ita ma dai tana son ta shigo cikin Shinkafin a yi da ita haka nan, ta faɗi cewa ta shiga, sun bi wannan tafiya da ita da dukkan mutanenta, kuma ita ma 'yar takara ce. Don haka za a ba ta minti 1 ta yi jawabi, sai mai girma DG ya yi jawabin shi, sai a yi jawabin godiya, a rufe da addu'a kafin a yi kiran sallar magariba. Don Allah ya yi haƙuri da wannan tsari. Yes.
Sunana Ma'ajin ta Sabi Mamma, shugaban matan sojoji ta jihar Zamfara.
Gidan goga.
Wannan taro mai albarka. Na zo wannan wuri a ƙarƙashin Jagorancin mahaifina ta zo tare da haɗin gwiwa Hajiya Shafa ɗan Zoren Manaja. Yau ba zan ce komai ba, saboda ina son a bani lokaci in zo tare da mutane na, in baje ƙwarya ta, in baje haja. In yi maganganu masu faɗakarwa kuma masu ƙayatarwa. Bissalam.
Mai iko akan kowane irin al'amari. Sunana Bashar Umar Mai Katako Shinkafi. Kusan duk wanda ke wurin nan haihuwar Shinkafi ya san mahaifina. Na zo wannan wuri ne domin in jaddada mubaya'ata ga tahiyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Prof. Malamina Abdullahi Shinkafi, masoyin Shinkafi, masoyin gaskiya. Ina kira da babban murya ga al'ummar Shinkafi waɗanda ba su biyo bayan mu ba, da su biyo wannan tafiya, su zo mu ceci kanmu daga hannun miyagun mutane. Ni ne nake jagorantar party na AA, wanda muna da shugabanni tun daga matakin tarayya, muna da shugabanni na matakin jiha, muna da shugabanni matakin ƙaramar hukuma. Tare da ni muna tare da al'umma da wanda lokaci ba zai ba da damar mu ambace su ba. Amma muna jaddada wannan gwamnati cewa mun bi ta, mun bi tahiyar APC 100%.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan rana ce babba wadda abu na farko da ya kamata mu fara yi shine mu miƙa mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya gwada mana irin wannan rana mai cikakken tarihi, inda jam'iyya ɗungurungum ta adawa ta wannan jiha, kashi 75 cikin 100 nata yau suka canza sheka zuwa jam'iyyarmu ta APC. Kamin in ce komi, ina son in miƙa godiya ta musamman ga waɗannan jagorori guda biyar ko shidda, ba su da iyaka, amma dai ina son in ƙara hidda jagororin da a sanadiyar wannan abu da aka yi a yau. Na farko shine tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara kuma sakataren kwamiti na yaƙin neman zaɓe na daraja gwamna, da kuma Alhaji Murtala Dale. Ga bayanin shi mun ji duk yadda ya tattaro jama'a ya zuwa wannan wuri, da kuma Alhaji Awwalu Alhazai, wanda shi ma mun ji irin rawar da ya taka, kuma dukkan mu mun ji irin jawabai na godiya waɗanda suke canza sheka yau suka yi a madadin waɗannan bayan Allah, da kuma su shugabanni na jam'iyyar NNPP da APGA da AA da dukkan sauran waɗanda suka yi wannan da rana ta ƙawata ta zama ranar farin ciki, dukkansu a madadin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Dr. Abdullahi Adamu, da kuma shi shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, da mai daraja tsohon gwamna Yariman Bakura, Da mai daraja tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkahi, da mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, da kuma shi mai daraja gwamna mai ci yanzu, Dr. Bello Muhammad Matawalle, ina maku godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkan waɗannan shugabanni da mu kwamitin mu da muke nan da dukkan structure ta jam'iyyar APC, tun daga rumfa ya zuwa mazaɓa, ya zuwa ƙaramar hukuma, ya zuwa jiha, duk a madadinsu ina muku godiya ga wannan abu da kuka yi. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Muna fatar kuma Ubangiji Allah ya sa wannan ƙuduri da kuka yi na farko ya zama sanadin nasara da alheri ga jam'iyyar APC, ya zama sanadi na alheri gare ku da kuka shigo wannan tafiya, tare da fatar Ubangiji Allah shi ma wannan buki da muka yi albarka. Allah ya sa wannan buki da muka yi yau, wanda Shinkafi Local Government ta fara, ya zama darasi ga sauran ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, su ma su koyi da abin da ƙaramar Shinkafi ta yi a yau. Wannan al'amari da mutanen jam'iyyar APC da PDP da dukkan sauran jam'iyyu suka yi, koyi ne suka yi da abin da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle ya yi na ganin ya haɗa kan dukkan shugabanni na siyasa na jihar Zamfara. Har yau aka wayi gari duk wani wanda yake tsohon gwamna a jihar Zamfara, har da na soja wanda an Nasarawa, shi ma APC ya kai, kuma ba ta Nasarawa kai ba, ta Zamfara. Dukkan wani wanda ya taɓa mataimakin gwamna wanda yake da rai yana APC. Duk wanda ya taɓa kakakin majalisa na jihar Zamfara, inda yana da rayuwa, yana APC. Duk wani sanata wanda yake da rayuwa, wanda ya taɓa shiga harabar majalisar da ta a matsayin sanata, yana APC, babu wanda a waje. Kashi 75 na waɗanda suka yi majalisar House of Representatives, 75, ban ce 100 ba, su ma suna jam'iyyar APC. Duk wanda ya shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, na jiha, shina tare da APC. Wannan abin alfahari ne kuma abin godiya ne ga Allah da ya gwada muna irin wannan rana. Magana ta farko, ina son in tabbatar ma da waɗanda suka shigo jam'iyya a yau da waɗanda za ku jawo su shigo muna a yau, mun ɗauke ku uwanmu guda, ubanmu guda da ku.